وبه نستعين إنه هو خير ناصرا ومعين، وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. Masu bibiya ta wannan kafa ta Sadiq Aliyu Musa ko Ahlul Bait Daily, ko kuma idan ga wannan a YouTube, to ina maka sallama irin ta addinin musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin bidiyon da muke na warware shubuhohin Wahabiya da suke nuna kan cewa mu mabi Ahlul Baiti mun shiga cikin 'yan annabi ne, mun yi zaɓe. A wannan bidiyo din mun, in ba a manta ba, a bidiyo na baya mun yi bayana ne yadda sahabin Annabi Salman al-Farisi ya musulunta bayan an bashi wasu ka'idoji da zai je ya nemi Annabi a garin Madina. Sa'annan a bisa wannan ne zai ga Annabi. Har muka ce an ce masa akwai yana da tambarin annabta, kuma baya cin sadaka, yana cin kyauta da dai makamantansu, kuma je gwada ya tabbatar da haka. Wanda muka ce wannan dalili ne da ke nuna kan cewa lalle Allah subhanahu wataala zaɓe yake yi, ba wai yana barin al'umma ba ne su zaɓi wa zai jagorance su ba. Saboda menene? Mutane batattu ne, dole ne Allah ne zai zaɓa musu jagoran da ya dace da su ya zamanto su jaja su. To a wannan bidiyo na yau kuma za mu zo ne za mu ƙaraso gaba mun ga a cikin tarihi, mu duba hadisin dar wanda ya shahara da suna hadisu yawmud dar, ko kuma a ce masa yawmul inzar, ko kuma hadisul ashira. Duk ya ce ya shahara da wannan sunaye din. To wannan hadisi din wata ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya gayyaci wannan danginsa saboda ya kira su zuwa ga musulunci. Kuma wannan na daga cikin manya-manyan dalilan da mabiya Ahlul Bait suke ɗauka a matsayin kan cewa dalili ne da ke nuna kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ya riga da ya naɗa khalifa sa tun ma kafin ya kira sauran mutane gama gari. Saboda a cikin wannan hadisin za mu ga inda yake cewa a cikin kuwa zai yadda ya taya ni wannan aiki din ya zamanto waziri na kuma ya zamanto khalifa na. So sai dai kuma ya aka yi wannan hadisin ya kasance shine saboda akwai bayan shekara ta 3 bayan aiko da annabta, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabi sako da ke cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, a cikin aya wannan cikin suratul shu'ara aya ta 214 yake cewa ka kira makusantanka. So wa'annan shine ayan din. To wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci a gurin mabiya Ahlul Bait, saboda suna kafa hujja a matsayin shine dalili mai ƙarfi da ke nuna kan cewa manzon Allah yana rasuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba Imam Ali ne zai zamanto khalifa. So bari mu je mu duba me ya faru a cikin yan ranar ɗin. To bayan bisa madogarorin tarihi da na tafsirin Alkur'ani, bayan saukar wannan aya ɗin a shekara ta 3 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Imam Ali alaihi salam da ya shirya abinci, sa'annan kuma ya gayyaci 'ya'yan Abdul Muttalib saboda su zo wannan taron ɗin, saboda isa musu da saƙon da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da yi. To wanda a cikinsu mutane suka sun kai mutum kusan 40, wanda a cikinsu akwai Abu Talib, akwai Hamza, akwai Abu Lahab. So sai aka faɗa, ruwaya ta zo kan cewa abincin da aka dafa a wajen za zamanto ba za ta isa al'umma ba. To amma saboda karama da zan ce mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto abincin ya ishi kowa da kowa. A wannan da ƙarshe Abu Lahabi ya ce ai Muhammad ya yi amfani da tsafi ne. Wannan da maganan da ya sa taron kenan ta watsi. So ba washe gari manzo Allah sake ba Imam Ali irin wannan umarnin, ya sake ya shirya abincin ya gayyace su suka zo. Shi ma dai haka taron ya watse, ba a samu an da wannan saƙon ba har zuwa rana na uku. To a rana na uku ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba san gama ci abincin suke ce musu, ya bani Abdul Muttalib, inni wallahi ma alamu shabban min al-arab. Yace ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, lalle ni wallahi ban san wani matashi daga cikin Larabawa ba, ja'a qaumahu bi afdal mimma ji'tum bihi, wanda ya zo da wani abu wanda ya zo da wani abun da yafi wanda na zo da shi. Inni qad ji'tukum bi khairid dunya wal akhirah, lalle ni na zo muku da alkhairin duniya da lahira. Wa qad amarani Allah ta'ala an ad'ukum ilayhi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da na kirawo ku zuwa ga wannan abin din. Fa ayyukum, wannan wajen na da matuƙar muhimmanci, fa ayyukum yu'aziruni, shin waye ne a cikin ku zai zama to misali waziri na ala hadal amr, akan wannan lamari, ala an yakuna aki, bisa wannan idan ya yarda da wannan zai zama to dan uwana, Huwa khalifati fikum, kuma ya zamanto khalifa na a cikin ku, ma'ana idan bana na sai zamanto shi ne. So da yawa a lokacin akwai surwa da suka zo kace Imam Ali ya ƙoƙarin ya gari ya tashi, sai mai manzon Allah ya zaunar da shi saboda a ba wasu dama. Sai ya sake faɗa, sai Imam Ali ya ƙoƙarin tashi, sai manzon Allah ya ce zauna. Haka aka yi har na uku, sai manzon Allah ya ce to ku sani kan cewa Ali yanzu shine ɗan uwana kuma wasina wazirina kuma a cikin ku. Ga matanin nan, bari in kai kan matanin. To ban zo kan, ban gane, ban zo kan matanin din ba. To amma abin da ya faru kenan a ƙarshen wannan din. Ban san bidiyon ne tsauri saboda ya yi tsayi saboda mutane ya zamanto kuma an riƙe lokacin sosai. To da wannan muke cewa a wannan ya zamanto babban dalili ne zamanto a wasi wannan Imam Ali ne ya zamanto khalifar manzon Allah bayansa ba tare da ma an tafi kaɗa kuɗa ba. Wato manzon Allah ma kafin ma ya fara da'awar ma ya riga da ya zaɓi khalifarsa. Da wanda muke cewa a tare mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.